A ka ɗan kujera ba ta ba shari. Hotunan kaɗai.
Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta kuma shahararru. Kamar da aka sani dai, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. In yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV a Facebook, a TikTok, a YouTube, insha Allah za ku tozali da abubuwan da muke dorawa. Kuma kamar yadda muke muku alƙawarin cewa insha Allah za mu kawo muku hira da sarki, to ana dai ta cewa sarki yayi saɓani, yayi saɓani, yayi saɓani, amma wai sarki ya kwanta saɓanin shi. Amma dai ku biyo ni don jin yadda tattaunawa mu za ta kasance. Sarki, mu ne maka barka da shigowa wannan shafi namu mai albarka.
Alhamdulillah, ina maka fata alheri kuma ina maka barka da zuwa.
To, sarki, al'adar wannan shiri, idan yau mutum ya fara shigowa a cikin wannan shafi namu, za mu so mu san da wa muke tare.
Alhamdulillah, mai magana Alhaji Ahmed, Commander Civilian JTF, Katsina State.
Na'am. To, ranka ya daɗe, za mu so ko da a gulguje ne saboda lokaci mu ɗan ji wane ne Sarki Ahmad Commander.
Alhamdulillah, dai na farko dama na saba kasuwanci na katako, ina da injinan yankan katako kuma na san daji. Na biyu kuma mafarauci ne ni. Na san wajaje da yawa a abin da ya shahi daji a nan dai arewacin Najeriya da kudancin Najeriya. Matsayina na mafarauci, mun fita farauta wurare-wurare da yawa. Mun shiga, mun je. To daga ƙarshe muka zo muna da kasuwanci, muka zo kuma muka bar farauta saboda wannan istila'in da ya shiga cikin jihohi a arewacin Najeriya. Matsayin mu haifaffu na jihar Katsina, muka ga ya dace mu zo mu ba jihar Katsina goyon baya da yanda za mu kare al'umma da lafiyar al'umma saboda yanayin insecurity na ƙasa. Wayannan mutanen da suke shiga suke ɗaukar mutane suna cewa a ba su kuɗin fansa. Shi ya sanya muka aje hidindimunmu. Siyasa ma mun taɓa ta bakin gwargwado, amma saboda wannan istila'in da ya shigo cikin jihar Katsina, shi ya sanya muka aje siyasa mu zo mu bauta ma al'umma domin mu kare lafiyarsu da dukiyoyinsu. To yanzu akan haka muke.
To, sarki, komanda na JTF kamar da ka haɗi kuma na Northwest. Sarki, tun da ka yi magana farauta, kafin mu je can ɓangaren, tun da dama shi wannan shafin namu kaco kam yana magana ne kan abin da ya shafi farauta. Sarki, ɓangaren tsaro ya ake, wace irin gwagwarmaya aka yi har Allah ya kawo ka matsayin komanda?
Alhamdulillah, mu ba wani gwagwarmaya ba ne. Ni daman can tun da Allah ya wani ka gana nan, ni tun ina ƙarami Allah bai dora mun tsoro ba. Duk wanda ya san ni ya san tun ina ƙarami ni ba matsoraci ba ne. Ni namiji ne. Allah bai taɓa dora mun tsoro ba. Da yiwuwa haka na ga cewa ya kamata waɗannan mutanen ba abin da za a ba su ba ne. Domin suna da rai, ni ma ina da rai, kuma na san zan mutu, kuma ba zan wuce lokaci na ba. Daidai da saƙon ɗaya Allah ba zai ƙara min ba.
Gaskiya ne.
Su ma daidai da saƙon ɗaya Allah bai ƙara musu, domin mai rayuwar mu da mu da su duka hannun Allah take.
Gaskiya ne.
Ba mai hura ma wani rai sai Allah. Kuma wancan abin da suke na zalunci suke, duk mutumin da zai zo ya tarar da kai kayi nema na shekara 30, 40, bai sanya a kai ka samu kuɗin ka zo kama kai ce ka bashi kuɗin fansa, a nika ciniki ana miliyan 10, miliyan 15, har da sabon babura, ana cinikin mutum kamar akuya.
Kamar an kama rago.
Wanda iyayenmu na baya da kakanninmu ko a mafarki ba su taɓa tunanin ƙasar nan za ta shiga haka ba.
Gaskiya ne.
To yiwuwar wannan abin da kake gani shi ya sanya muka ajiye hidindimunmu. Mu mazaje ne, kuma dajin nan da suke Fulanin nan mun sani. Mun san inda suke. Dan ina tabbatar maka cikin wannan dajijjikan gaba ɗaya ba inda ban taka ba kuma ba inda ban sani ba. Idan na bi ta nan Maraban Mai Gora, na san ko rahi ne wani rahi huɗu zan haura har zuwa Ɗan Sadau.
Kayya. Babban magana, abin ya shiga cikin kai ya zanna.
Ka gane abin da nake nufi? Haka kuma idan na tafi tun daga nan da kake ganin layin Ɗan Auta, na san yadda zan yi har Randagi, ku teme shi duka na sani a ƙasa.
Ƙasa.
Eh. Tun daga nan ko wannan kuma Randa Ta na Cibi. Na san hanyar da zan ba a ƙasa zan je har Buruku. Har dajin kuma Jere na sani na Abuja. Na san dajin Kaciya, har wannan Lardiga na sani.
Sarki.
Daga nan na tafi har Taraba, har Garba Shaidu, ba inda bai shiga ba.
Kayya.
Ka gane? Duk inda baka tunani, wayannan mutanen mu mun san inda suke. Yanayin aiki ne da muna neman gwamnati da an muka samu goyon baya da kayan aiki, ba inda ba za mu shiga ba, don rayuwar mu hannun Allah take. Kuma ni na san ban wuce lokaci na, shi ya sanya kake gani babu dare ba rana da hidindimuna na aje, saboda duk wanda ya ceci al'umma ranar tashin alkiyama, shi ma Allah zai cece shi.
Sarki, ka yi maganar rashin tsoro. To sarki, kai gashi baka da tsoro, ta ɓangaren yaranka wani irin gudunmawa kake samu na wannan abin? Ka koya masa rashin tsoron ne ko kawai dai akwai masu ɗan jin ɗar a jikin?
Ba wani, duk yaron da ka san yana bi na, Allah bai dora mishi tsoro ba. Dan ni bana ni ban ma Ai ni ban tafiya da matsoraci.
Wato inda ta gaba ta sha ruwa, ta baya ma nan take sha.
Ni bana tafiya da matsoraci. Amma mutum matsoraci ne, kai zo wurina.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ka gane? Tun da na taso kuma haka nake. Farauta na san duk hanyoyi tun daga Gwada, Kuci, Kuta, abin da ya shahi dajin ne da ba inda ban sani ba. Rafin Sarkin Fawa, dukkanin su Kuta, Kuci, dukka ba inda ban sani ba.
To sarki,
ka fahimta, a wannan daji duka. Wanda ni da na dawo bayan na gama farauta, he da na haɗa injin yankan katako guda 30 na yankan daji.
Kayya.
Hanya kai barin gaya Kai barin gaya maka, Fulani sun sha su shigo daji ma irin wanda suke towa kiwo, ba san inda za su je ba, su tambaya ina za su samu rahi inda za su zauna su yi kiwo, shanun su riƙa shan ruwa.
Ko ya daji yake baka tsoron shiga kan Allah ya aje mata cikin kanka.
Ni na Ni na yi sanin ma daji. Ka gane? Wani abu ne wanda suke yi mara kyau, shi ya sanya za ga kuma ko da yaushe Allah yana ba mu nasara. Duk mutumin da kaga mun durfafa, cikin ikon Allah za ga mun riƙe shi. Ba furawar muke ba, idan aka ce ma wannan hanyar ba ta biyo, to cikin ikon Allah za mu ga ya za a yi Mu ga cewa mai bita, motoci su riƙa bi suna wucewa, saboda ai tsoron da mutane ke sa shi ya sanya suke shigowa su yi mutane cin kashi.
A bita.
Kowa zai mutu, ba ka wuce lokacin ka.
Gaskiya ne, kuma an bindiga ce Azalin mutum ita za ta kashe shi.
Ka gane? Da ai duk abin da ka gani za ka ji mana, ita rawa da kake gani, wani ruwa zai kashe shi, wani wuta, wani ciwo ne, wani tuntube zai faɗi, wani kuma haka nan Allah zai zare mai ran shi. Duk wanda ka ga ya zo na duniya, daga zuwan shi yana faɗuwa duniya, an riga an yanke mai lokacin adadin da zai kai. Ka gane? Da mu da su wancan da suke wancan ta'addancin, gaba ɗaya mu Allah ya riga ya yi mana lokaci da za mu kai. Saboda haka babu dalili ka ji tsoron su. Ka ɗauka komi ka danganta shi da Allah, dan Allah ya yi ka. Kuma mutum nawa za a gani mota na tafiya ta yi haɗari, mutum ɗaya ya fita, kai wannan bai ishe kai shara ba, sauran su mutu.
Ko kuma fasinja sun mutu, direba na da rai.
To zan tambaye ka, ya za a yi kuma wani ya zo ya ma barazana, ka yadda da barazanar da yake? Ba wani barazana da wani bandit ne zai mun. Ba ni jin tsoro, ni rayuwa ta hannun Allah take, kuma ba gudu ba ja da ba. Duk da ka ji ana maganar sulhu, idan yanzu na ga ɓarawo da bindiga gari, wallahi sai na kama shi.
Kayya. Na'am.
Sai na kama shi, yanda ka ga ana kama kaza.
Haka za ka kama shi.
Wallahi haka zan kama shi. Ni yara na ko sun riƙe bindiga ma an sai ga zan cika da wanda ya harbi, ni na san kama ma da hannu wallahi.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un.
Kuma idan muka kama mutum, ga yanayin interview da muke da shi, za ga ba mu buge ka ba, mu zage ka ba.
Cikin hikimomi.
Za mu tambaye ka, da bakinka za ka gaya mana ga abubuwan da kake aikata. Wannan da Allah ya ba mu wannan abubuwan.
To sarki, wannan wani lakani ne koko akwai wani salo da sanin aiki?
Gane Ikon Allah ne ai, da abin da aka ce Allah a gaya ma Allah ya alaji, shikenan, ai akwai tambayi.
Magana ta ƙare. To sarki, a ɓangaren mutane irin wanda in an kama yan uwansu suke bada kuɗin fansa, me zaka ce game da irin waɗannan mutane?
Ai ba yanda za su yi, kaddara ce ai. Ka gane, kaddara ce. Kai kowanne wani yanzu da an kama dan uwan shi, tunanin da zai ya zai hido shi. Saboda su mutanen nan ka lura ba su da imani, ba Allah ma ta tare da su gaba ɗaya. Ka gane? Saboda jahilai ne. Saboda mutumin da bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, haka kawai ya zo ɗauke ka ce sai a ba da kuɗi, ai ya zalunce ka.
Ya zalunce ka, gaskiya ne.
Ka gane? To jin ƙarfin ma wannan aikin da kaga ina yi ba wani abu ne, wallahi tallahi. Civilian JTF mun fara ta tun lokacin Aminu Bello Masari, kuma a Maiduguri ne muka ɗauko JTF ɗin nan.
Tun daga Maiduguri.
Daga Maiduguri na ɗauko ta wajen Baba Lawal Jafar.
Ka gane ko?
Na'am.
Ya ciyaman namu, Injiniya Kelani, wurin su muka je muka ɗauko wannan civilian JTF, muka zo muka yada ta nan cikin jihar Katsina. Ka fahimta? Ba wani abu ya sanya ka ga muka jajirce ba, wallahi yanayin gwamnan da na gani ne, saboda mutumin kirki ne. Shi ya sanya ka ga mu mun aje hidindimun mun zo domin mu taimaka mishi, mu ga ya za a kai ƙarshen wannan abu. Shi ne kawai, ba wani abu ba, saboda gwamnan mu mutumin kirki ne. Idan ka ɗauka akan tafiyar da harkar tsaron nan, ba duk abin da ka sani ya shafa harkar tsaro, in dai an je an tura mai girma gwamnan takarda, wallahi ya bada approval.
Sarki.
Kuma kai kana yawo, Hilux nawa mai girma gwamnan jihar Katsina ya bada? Ya bada Hilux ta kai guda 100.
Gaskiya ne.
Kullum a cikin bada gudunmawa ke. Kwamfin ɗin nan, bindigun nan guda dubu nawa aka kawo? Babura dubu nawa aka kawo? Duk abin da ka sani, abin da ya sha harkar tsaro, mai girma gwamna yana yi. Ba yanda bai zai yi ne.
Amma kana ganin ba za a ce saƙon bai isa hannun waɗanda su ya kamata a ce suna aikin ba?
Ai Duk kayayyakin yana kaiwa, ka gane? Wani abu ne mu abin da muke tokalo da shi, ba mai mabawa arziki sai Allah, ba mai ma wani abu sai Allah. Ka gane abin da nake ni? Wannan abin da kake gani, mu yan civilian JTF muna yi ne tsakaninmu da Allah, ba muna yi don kuɗi ba ne. In don kuɗi ne ba za mu ba, dukkan mu muna da abin yi. Duk wanda ka ga yana civilian JTF, wallahi yana da abin yi. Kaga muna da kanikawa ciki. Ai ita JTF da aka ce kowa da kowa ne.
Kowa da
Idan ka lura Maiduguri, ai duk wasu suna da abin yi, amma aje hidindimun suka su zo su bauta ma jihar su, domin istila'in da ya zo shiga. To nan Katsina ma dole dole sai an dawo an yi wannan abin in ana so a samu zaman lafiya. Ai tsaron jihar Katsina ba na mai girma gwamnan jihar Katsina ba ne. Akwai wanda suke nema su sa siyasa a cikin harkar tsaron. Suna ganin cewa saboda mai girma gwamnan duk da ya zo yana yin abun arziki, su ba su ke shugabancin jihar ba, ba su kima jihar Katsina ta kama da wuta ba, saboda san abun duniya da son zuciya. Kuma wallahi bari in gaya maka, sai Allah ya kama su, kuma ba su ba zaman lafiya.
Har abada.
Har abada. Kuma wallahi yana gama abin da suke so, wallahi ba za su samu ba da izinin Allah. Zawon Allah ba a mai zalunci, saboda mutumin nan da kake gani mutumin kirki ne. Wallahi na gaya ma, mutumin kirki ne. Daidai da masifa ba zai so ga talakan shi ya shiga masifa ba. Ai duk mai mulki wanda ka sani, wallahi ba zai so, in dai ya san abin da yake, ga talakawan shi suna shiga bala'i ba. To haka mai girma gwamnan nan za ga ba dare ba rana, wallahi ko bacci bai akan ya za a yi a daƙile wannan. Ba wanda zai so fa ya ji kawai yana mulkin mutane, ko da kai mai unguwa ne, kawai ka ji rana ɗaya kawai an zo cikin unguwa ka an kashe mutum 10, ya za ka ji?
Ba da gaskiya.
A gidan kuma yanzu kawai a ce ma kana a ƙannan ka ya zo a kashe ma mutum ɗaya, za ka ji?
Ba da.
Ballantana mutum 10.
Sarki, ana ganin Sarki, ana ganin da mai girma gwamna ya jajirce ƙwarai kan cewa shi ba zai yi sulhu da mutanen nan ba, kuma kwatsam sai aka ji mai girma gwamna ya yi sulhu a wasu yankuna.
Abu ne mara kyau.
Kai ya kake wannan sulhu da mai girma gwamna ya yi da waɗannan mutane?
Mai girma gwamna ba shi ya sulhu da su ba. Talakawa ne suka ga abin da ke damun su, shine ya sanya aka ce aka je aka yi sulhu, amma ba sa hannun mai girma gwamna. Mai girma gwamnan jihar Katsina, ka taba ji ya hito ya ce in aka ga mutum da bindiga ƙyale shi?
A'a, bai cewa.
To tunda ake zaman, ka taba ganin mai girma gwamnan jihar Katsina ya je wurin su?
A'a, gaskiya.
Ai kakka yaudari kanka. Shi shugaba ne. Abinda talakawa suke so zai bi. Amma ina tabbatar ma mai girma gwamna bai yadda da cewa yau azzalumin za a shirya da shi. Talakawa ne suka ga abin ya ƙi ciya ƙi ciya, suka ce sun yarda a je a yi sulhu. Amma matsayin shi na shugaba, matsayin shi na chief security na jiha, bai ba da damar cewa an ganin ta da ƙyale ba. An ka bari ka aje bindigunka ka zo kai rayuwarka cikin jama'a.
Ba ruwan shi.
Shikenan, mu ma za mu ƙyale ka. Amma ka kau kana da makami a ganka a ce mu ƙyale, ba zai yi ba.
Wani lokaci ana ganin idan mutanen nan suka dasaso gari, sai ka ga mutane matasan gari suna gudu ridididididi. Kuma gashi sarki ka ce wai mutane kai baka da tsoro. Wani kira gare ka ga sauran mutane? An ce duk garin da mutanen nan za su shiga, in suka san matasan garin za su tsaya faɗa, ko da za su ci nasara kan matasan garin, suna jin tsoron shiga garin. Wani kira gare ka ga sauran matasan da ke cikin yankunan ƙauyukan mu na garin na jihar Katsina?
A hitowa za su yi, idan suka to su ma su hito da bindigar toka ma kana iya kashe ɓarawo.
Ai gaba da gaba kawai.
Ƙwarai kuwa.
Na'am. Sarki, bindigar toka irin bindiga take nawa.
Ƙwarai kuwa. Bindigar toka tana iya kashe ɓarawo. Ba haka kawai mutum ya zo ɗauran ka, kana ji kana gani ka ƙyale shi? Ina adalci?
Babu.
Ka tsaya, wajibi ne ka kare kanka. Shi ne gaskiyar magana.
Na'am. To, Masu kallo, Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Kamar da kuke gani dai, ga mu da Sarki Ahmad, wanda shi ne ainihin kwamanda na JTF na wannan gari namu na garin Katsina. Kuma ranka ya daɗe, duba dai da lokaci ba za mu jaka da nisa ba, amma dai muna so mu ɗan yi magana farauta ko da ta minti 5 sai. Amma a nan ɓangaren abin da ya shafi tsaro, wace alaƙa ke tsakanin ƙungiyar JTF da gwamnatin jihar Katsina?
Alhamdulillah, mu dama da kake ganin 'yan civilian JTF muna ƙarƙashin hukumar 'yan sanda da DSS da civil defense da sojoji.
Kuma suna ba ku haɗin kai?
Suna ba mu haɗin kai sosai da sosai. Mu civilian JTF ba wai doka ta ba mu cewa wai in mun kama, a'a, akwai wanda mun ga dama mu ba police, akwai case na police, akwai na civil defense, akwai na soja, akwai na DSS, dukkan su ba wanda ba mu mu'amala da su.
Kuma Kowane in kun kama mai laifi kuna kai mashi don ku sauke wannan haƙƙi?
Kowanne za mu kai mishi. Ka gane, kowanne za mu kai mishi. Shi yasa za a gani muhimmin abu dai kawai mutane su dage, ba wai kawai shikenan da an tara hanya a ce ba za a riƙa bin hanya ba. To wannan ni abin da ban yarda da shi ba ne. Duk hanyar da ka san an tare wadda ta shayi nan jihar Katsina a ce ba a binta, to zan iya binta, kuma zan ga Allah yana ara min rana, wannan azzaluman masu tare hanya za mu je mu kama su. Da an ka je Zaria ƙarfe 6 zuwa 7 ba kai saka zo Hunto ba, amma yanzu zaka kwana kana tafiya. Hanyar Bakorin nan da kake gani har 'yan sanda aka kashe, kuma yanzu ana kwana ana tafiya. Unguwar Ɗahir sun zo, kowa ya sani, su zo su ɗau mutane, yaushe rabo da su shiga unguwar Ɗahir? Ai mun je wurin, sun zo sun yi attempting za su shigo, mun yi hada da su, suka bi hanyar Bele, kowa ya sani.
Hayya. Wato sun fita sun fita sun bi takalman suke da
A ya ka ji mana, ni ka gani nan wurin, na je Dogon Dawa na kamo mutum, na je Maidara na kawo mutum, na je Fatika na kawo mutum, na je Kidandan na kawo mutum, na kuma dawo ganin da rayuwata kuma ai Allah ne.
Haka.
Kuma na je Tsahe, wasu lungunan ma mun je mun kawo mutum, duk muna da bidiyoyin su kuma wanda muka kawo.
To, sarki.
Allah muke so kawai mu ya tsare mu.
Masu kallo, dama dai Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqsin min al-amwali was samarat, amma Allah ya ce wa bashir sabirin. Sarki dai ya ce shi baya da tsoro. To ina ga kuma kamar wannan shawarar da sarki ya ba da ita ya kamata mutane su ɗauka, domin mutanen nan su ma mutane ne, kuma ba mai iya kashe ka ranar ka bata zo ba. Kuma in bindiga ce ajalinka, kana cikin ɗaki ma za a iske ka a halbe ka da ita ka mutu.
Kana ma iya zama cikin ɗaki gini ya danne ka, sai me? Ko kai tuntube ka faɗi ka kare, sai me?
Sarki, a ɓangaren farauta, tunda sarki na lura ka zaɓa a shiga maganar farautar nan, sarki, wai da ina da ina aka taka ne? Na ji ka haɗu su da
Ai wuraren da muka taka yana da yawa, ba su faɗo.
In aka yi gabas fa, sarki?
Ka gane?
Gabas da Najeriya, da ina da ina sarki dan taka?
Bari ka ji mana. Kana ji na ko? A inda muka bugi farauta ba ma su irgo wuraren, ba su irgo. Ka fahimta, ba su irgo gaskiya. Mun shiga daji duka da yawa. Ka gane? Wasu wuraren duk da muka shiga suna da yawa a harkar farauta. Ka gane abin da nake ni? Kuma dajin na ai na in ba wanda ya san daji ba, ai ba zai lissafa ma sunayen daji duka ba. Daji mun shiga, mun buga farauta iyaka abin da muka yi. Yanzu ne farautar ta lalace, yara sun shiga ciki, ba farauta ake ba, sai dai shirme. Yanzu mu lokacin da muke farauta muna shiga daji, ba ma mu tunanin wani mai bindiga, dan farauta kwana ma muke yi. Sai mu wata ɗaya cikin daji. To amma ne yanzu masu yin farauta ba su iya da zuwa daji su je su yi farauta, suna jin tsoron bindiga. Ka gane abin da nake ne?
Sarki, abin tsoro ce, eh.
Bindiga ba wani abin tsoro ba ne, bari ka ji mana. Tun daga ran da Allah ya kawo za ka mutu, ba ka wuce lokacin ka. Kaka ji tsoron komai fa, bari in gaya maka. Ka gane, dukkan rayuwar mu hannun Allah take, kuma Allah ya ba mai wayo.
Ba a mai wayo.
To kana ne ka ga mai bindiga ka ruga? In Allah zai ɗauki rayuwarka a lokacin da suka yi harbin za su same ka. In Allah kuma ya tsare ka, shikenan.
Shikenan, gaskiya ne.
Ni ka gani nan wurin har yanzu tun da muke hita mu har yanzu ba wani yaron mu da aka taba taba.
Na'am, lafiya ake ta da lafiya.
Lahiya lau mu muke fita. Kuma ga mu nan, in yanzu za a ce ga su nan, wallahi tallahi ina ga ma ko ni kaɗai ne sai na hita.
La haula wala quwwata illa
Ai na san mu yanzu mutuwa za ta samu, ba nan za ta samu ba, kai kai saka hana mu.
Ina wa isa.
Ko wani ya san hana mutu.
Babu Wallahi.
To ita mutuwa za ka yi ta, za ka yi ta ne. Saboda haka babu dalili. Yayin da dai Allah ya taimake mu, shi mai girma gwamnan jihar Katsina yake ba da gudunmawa akan harkar tsaron nan. Muhimmin abu shine malaman jihar Katsina da talakawan jihar Katsina su ci gaba da yin addu'a, Allah ya tsare mana jihar Katsina, ya tsare mana mai girma gwamnan jihar Katsina. Kuma mutane talakawa dole ne su tsaya su yi ma kansu karatun ta natsu, domin siyasa yanzu za ta taho. Yanda mai girma gwamna ya taho, ba a san yanzu idan suka zo suka jura alƙila siyasa suka je suka duni, Ƙarshen ta ƙasa jiha kuma ta zo ta ƙara damewa. Gara su bar shi mai girma gwamnan jihar Katsina ya zo ƙara su teno shi, ya yi iyaka abin da zai a tama shi da addu'a domin me ya tafiyar da mulkin shi shekara 8. Ka a zo a ruɗar da jama'a, ka gane ai, azzalumai barayi ne na da suna nan da can ba su komi ba, sun sace kayan jama'a, kuma Allah ya jarabce su, talauci ya fada musu. Yanzu kuɗin sun kare ne ma suke su ƙara dawa su yaudari talakawa, kana ji ko, su zo su ce za su mulke su domin su zalunci jama'a. To yanzu ai ya riga an waye, ba wani karya da zaka zo kai mutane. Idan ka zo ka ce tsaro zaka kawo shi, wannan insecurity din da abin nan ya faru, ai ba wai tun lokacin mai girma gwamnati duk da ba ne wannan matsalar ta faru, tun lokacin PDP ne maganar bandit. Akwai ranar da Jonathan yana nan jihar Katsina aka zo nan Maraba Mai Gora aka kashe mutum 100.
Mutum 100?
Eh, to yanzu dan PDP shi zai dawo ya ce maka wayannan shi in ya dawo zai zo ya maganin bandit? To lokacin Jonathan me yasa ba su yi maganin bandit din ba? Alhaji, kakka yaudare kanka, Allah ba mai dabara. Muhimmin abu shine kawai ya da.
Sarki, kana ganin ba za a ce kamfen kake mai girma ba?
Ni wallahi ba kamfen nake ba. In halin shi bai da kyau, wallahi ba zan bi shi ba. Bai da abin da ni zai bani.
To sarki, kana ganin yanzu shi mai girma gwamna ya saka ku a tsari sosai kamar yadda ya kamata?
Mu muna, na ce maka mu ba mu amma kan ma tsari, mu ba ta wannan muke ba. Na gaya maka mu NGTF da kake gani, kowa ka gani yana da abin yi. Kowa ka gani yana da abin yi. Muna da kanikawa, muna da 'yan kasuwa, kuma duk NGTF ne. Ai GTF aka ce. GTF abin da ya shafi al'umma ne. Ka gane, wasu kuma shugabannin tasha ne. Mu 'yan agaji da sauransu masu gudunmawa GTF ne. Kamar kai yanzu dan jarida za ka iya zuwa za ka shiga GTF domin mi ka zo ka taimaka ma al'umma, shine ai GTF din. Ka gane abin da nake ni, ko mai girma gwamna ya bamu kuɗi ko bai bamu ba, mu ba ruwan mu. Allah muke so ya tsare mu, kuma Allah muke so ya bamu kariya. Kuma dama muna kasuwanci, muna noma, mu ba ragaye bane. Ni ka gani nan wurin, ko gidan wani dan siyasa ba na zuwa in je in fadancin cewa yana neman wani abu. Dan kila wanda zai saurari wannan bayanin zai ji ni kuma ni ina zuwa, mutum ya hito ya zo ya ce na je gidan shi na ce ya ban kuɗi ko wani abu, ba ni. Na hito shi kawai nake.
Aikin da ka sa gaba dai Kawai shi kake kallo.
Eh, ni kawai wannan mutanen ban san su ne kawai saboda azzalumai ne, kuma ba dalili a ƙyale su. Idan muka ce za mu yi haka, yanzu kana gani abin ya tashi daga kan manya yana nema da kan yara yan makaranta. Kai babba iya baban yaro baka huta ba, ɗanka ya zo ma karatun da ake son ya kuma yanzu ma karatun ana nema a hana shi. To kaga ba zai yi ba. Duk wanda ya hana uwar shi bacci, shi ma ba zai ba ka a bashi. Ka gane yanda suke so su hana mutane bacci, su ma iyayensu ba za su yi bacci ba. Bari ga ma yanzu ne ma za a yi abin, wallahi tallahi ina ga ai da mu bar yaran mu su rasa karatu, gara mu mu rasa rayuwar mu wallahi.
Wato wasa sabon aji
Shine gaskiyar magana. Idan yanzu ma yaran na karatu ya aka karke, ballantana a zaman jahilci. Su filanin me ke damun su? Ba jahilcin ba ne, rashin karatu.
Kenan sarki, in na fahimce ka, a lokacin da aka yi wannan abu, idan da a ce ta area ku ne kuma kun samu labari, akwai gudunmuwar da za ku iya kaiwa a wannan lokaci?
Kwarai kuwa, ko yanzu ma akwai mutanenmu. Ka gane ko, a cikin dajin suna can da Neja da Birnin Kebbi, saboda duka jihohin nan tun daga Zamfara, Kano, Kaduna, Sokoto, Birnin Kebbi, ka gane abin da nake ne, Neja ni ke kula da area wurin. Akwai mutanenmu a ciki dajijjikan, ko ba haka bane? Kuma yanzu haka gwamnan Neja zaka ji ai zai ɗauki yan civilian JTF kusan mutum 6,000. Ka bari a kafa JTF din a cikin Nejan ka gani, wannan barayin dan ubansu ba abin da suka yi su zo su yi mutane. Ai rayuwar mutane hannun Allah take. Menene barawa zai zo ya maka?
Ni tunda Sarki, ni tun da ɗan jarida ne ban san yadda aikin tsaro yake ba, amma yanzu misali idan aka ce su yanzu an yaran da aka kama, idan aka ce gwamnati ta ba sarki dama ya yi wani hoɓɓasa wurin kamo yaran nan, kuma sai aka ce za ku je ku faɗa da wa'annan mutanen, kuma ga yaran gaban su, kana ganin wace hanya za a ba iya kuɓutar da wa'annan yaran ba tare da an musu rauni ba ko wani abu?
Riga ce wasa ta ake. Alhaji, bari gaya maka, bari ka ji, bandit barazana ce.
Na'am, wato akwai tsaro cikin zukatan su kenan.
Kamar yadda kaga za su shigo cikin gari su harba bindiga, mutane su riƙa gudu.
Su ruga, na'am.
To haka kai ma an ka harba taka za ka ga suna yin gudu.
Ai an ce suna tsoronta ƙwarai da
Ka gane abin da sun yi ma kowa tsoronta don sun san illata. Ka gane abin da nake ni? Muhimmin abu yana gaya maka, mutane su dage da addu'a a koma ma Allah. Shine aka koma ma Allah za a gani Allah zai ba mu sauƙi, ya ba mu nasara. Dole kuma sai mun cire siyasa akan wannan hidindimun, dan duk wannan hidindimun da kake gani na wannan bala'in da ke faruwa, yawanci duk siyasa ce take nema ta shiga. Idan wannan ya anshi mulki, wannan kawai shi bai kima Gaba ɗaya Kowa ya mutu kawai saboda shi bai saboda buƙatar shi bata biya ba.
Kowa ya mutu ba shi kawai. In dai buƙatar shi za ta biya.
Kaga wannan ai ba rayuwa bane. Ya kamata a riƙa ma bawa uzuri. To dole kuma mutanen yanzu Najeriya sai sun zo sun zauna su ma kansu karatun ta nutsu. A riƙa zaɓen shugabanni na kirki, ko ba haka bane, domin a zauna lafiya.
Sarki, an ce yaro bari murna faɗuwarta, wata ran ta faɗi ka dara, wata ran ta faɗi ka faɗi. Sarki, ka taɓa danna gada aka anshe ma a daji ko?
A ni ban taɓa danna gada a shi ba. Ka gane abin da nake nufi? Ba a taɓa ba.
Na'am. Wato in dai ka danne taka ce.
Ka gane? In na danne tawa ce. Ka gane abin da nake nufi? In dai har zan danne ni tawa ce. To kan me zan zo in danna abu kuma wani ya zo ya kwata?
A to ba an ce ana sassaran mutane ba, in ka haye wannan zai taɓa, wannan zai taɓa.
Ai bari ka ji mana. Shi Allah mu tunda Allah ya mu, Allah ne ke tsare da mu. Ba wai to so sara menene sara? In dai har ka san wala dan an sare ka ka sara menene to? Bare ma ba dukka duba duk kwalanne da ni yanzu babu tabo jikina.
Babu tabo wallahi. Na gani sarki tarau.
Duk tarau ne da ni yanzu ka duba duk jikina babu
Ga girma ya taho sarki, an yi gwagwarmaya daji, amma kuma babu tabo sarki.
Ni ko tabo babu ma jikina. Ni babu tabo jikina.
Kuma ni na san in dai aka haya gada da wuya a tashi ba tabo.
Bari ka ji, ni babu tabo jikina. Kuma kwalanniya ba irin wanda ban sha ba.
Ai Ka san an ce ai da ganin kura ta ci mutum.
Wada kuma na san shi. Ka gane abin da nake Ni duk jikina ba tabo, ko kaga tabo jikina?
An ce kuma kamar maza tana ga mazuru. A babu wallahi.
Duk sai tuye ma har riga ta nan ba za ka Allah ya tsare ni wallahi.
Wallahi babu sarki, ya haƙuri, na gani
Ka gane abin da Mutane kawai su ci gaba da addu'a.
Na gani wallahi sarki. Gaskiya ne.
Allah ubangiji ya rufa mana asiri.
Gaskiya ne.
Allah ya ba mu kariya. Su kuma wannan yaran ma yanzu da kake gani, farautar da wannan magana harkar daji ta lalace. Saboda yara ne za ga ba farauta suke ba, dai mutum ya ɗauki wuka, yara wasu sun koma 'yan sara suka.
Wallahi na iya rabu. Wani rawar gani take taka game da irin wannan yaran masu ƙwace mutane waya a cikin unguwanni?
Wani ma za a yawa, wani za a gani za su cire wuka ma don su je su riƙa mutane ƙwace. To dan dai kawai ma Allah ma ya taimaka, shi wannan hidima ta gargajiya tana nan, akwai wanda suke bi ake tsaftacewa. Tunda akwai masu yi har gobe. Kaman ga su Alaska nan, su Sarki Rabe, duk shugabanni ne. Su Sarki Rabe Bichi, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Duka suna nan suna bi, za ga jiha jiha ana yin zumunci da sauransu, ko ba haka ba ne? Mun kankin kanmu idan za a yi wani biki ko wani matar shi za ta yi, za mu je mai zumunci, mu ɗauki motoci a je a yi kara.
Sarki, abu na kusan ƙarshe-ƙarshe, wata alaƙa ke tsakaninka da Mustapha? Mustapha sarkin Hausawa na Festac Local Government ta jihar Lagos.
Shi Shi sarkin Hausa amini na ne, kuma tun ma bai kai haka ba muna tare da shi. Ka fahimta? Kuma Mustapha mutumin kirki ne. Kuma Mustapha mutum ne mai son taimakon mutane, shi yana da tausayi. Abun duniya bai rihe mai ido ba. Eh, in dai yau Mustapha zai samu miliyan 10, a yau ɗin nan ma yana iya kashe ta.
Miliyan 10?
Wallahi a yau zai bada ta.
La quwwata illa billah.
Eh, ka gane ai, kuma mutum ne wanda yake son addini. Ka gane, in dai mutane za su je su kawo mai takarda cewa ga masallaci yana ana son a gyara, za a gani Zai gyara.
Zai iya ƙoƙarin shi.
Ko nan cikin unguwata akwai masallaci na nan ya gina shi.
Kuna kai ana yara daga nan ɓangaren ku a Funtuwa suna zuwa Lagos. Wani irin tarba Mustapha yake masa idan sun je? Kuna jin labarin yana tarbar sa hannu biyu ko ya labarin?
Yana tarbar su mana. Wane ne bai zauna ƙarƙashin shi ba? Ka gaya mu, an dai a nan Huntuwa kake, cikin yaran mu gaba ɗaya kaf wanda suke zuwa Lagos, waye bai zauna ƙarƙashin Mustapha ba? Kuma waye Mustapha bai taimaka ba? Ai shi Mustapha dan halak ne. Ka fahimta? Mustapha dan halak ne, kuma shi mutum ne wanda yake taimakon mutane. Ka fahimta? Abun hannun shi bai riƙe mai ido. Kamar yadda ka gani nake haka shi ma Mustapha yake, dan da kusan halina ne ma ya ɗauka.
To ai an ce inda ta gaba ta sha ruwa nan ta baya take sha.
Bari ka ji, kusan halina ne ya ɗauka. Yau Mustapha in ya samu miliyan 10, wallahi wallahi ina ga ma ba za ta kwana ba.
La hawla wala quwwata.
Halina ne, ni kuma dama halina haka yake. Kuma ko da nake tare da su haka muke ma'amala da su, shi ya sani. Ni abin da nake so, kamar ina son in ga mutum ya tashi yana da nema akan nema, sai in ji daɗin taimaka masa.
Mutum a ce Hustler ne.
Yawa, to shi kankin kanshi Mustapha an ka lura shi yana son mutum ne mai sana'a.
Rago ba.
In dai ka ce za ka yi sana'a, zai iya taimakon ka. Ko kuɗin shi kenan zai ɗauka ya baka, ya gaya za ka yi ka je ka inganta sana'a ka. Kuma ba wai zai baka rance ba ne, kyauta zai baka.
La hawla wala quwwata illa To, Sarki Sarki, abu na biyan ƙarshe, akwai ofisa Jagwa wanda yanzu haka na san yana kallon mu.
Ai shi mutumin kirki ne. ba haka ba ne? Kuma dattijo ne.
Shi kuma wace alaƙa ke tsakaninka da shi?
Jagwa amini na ne, shi ma muna tare da shi. Ka gane ai, za a yi hidima gidan shi da yan uwan shi, za mu je dukkan su da su dan Enugu. Dukkan su.
Sarkin yaƙi.
Eh, ka gane ai, su Sarki Rabe Bichi, su Alaska, duk wanda zai taho nan wurin za ga zai bugo mana, za mu je mu tarbe shi.
Muna mutunta juna da sauransu. Daga nan har Kaduna, duk wanda ka san muna tahiya da su, iyayen gidanmu da sauransu, za mu mutunta su. Saboda mu Allah ya ɗora mana biyayya, duk wanda ya girme mu ya nuna mana wasu abubuwa, za mu mutunta mutum, mu yi biyayya. Duk wanda bai yin biyayya ba zai kai inda yake so ba.
Ba zai kai ko ina Gaskiya ne.
Yasa mu muna da biyayya.
Gaskiya ne. Masu kallo
Duk shugabanninmu za a gani muna mutunta su, za mu yi musu biyayya, irin su Sarki Rabe Bichi, su Alaska, duka su Jagwa kuma abokanmu ne, su Dawa Dan Enugu, duka muna tare da su, da su marigayi Tozali. Kuma har yanzu zumuncin mu muna nan muna yi da 'ya'yansu gaba ɗaya da su. Muna yin zumunci kamar yadda ya kamata. Duk abin da ya kama, in wannan bai da shi, wannan Allah ya buɗa mai, wannan kuma zai taimaki wannan. A haka muke tafiyar da rayuwarmu. Ko ba haka ba?
Masu kallo, na san an ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da kwamanda, kuma insha Allah mai buƙatar ƙarin bayani ko tambaya zai iya laluba ta a lambobin waya da nake sawa. Kwamanda, abu na ƙarshe. Ita dai wannan tasha, in ta tattauna da mahalibi takan roƙe shi maganin bindiga. In ta tattauna da ɗan tauri takan roƙe shi maganin ƙarhe. To kuma ni nan ban ma san ni an man kwarjini har ma na rasa me zan tambaya. Kuma ni wallahi ka san in aka ce yanzu daga nan ma a je Jabiri a ce an tara hanya, to ba zan fita daga ofis ɗin nan ba.
Saboda me?
A ofisa, to ai ni har yanzu harsashin nan.
To kai tsoron me za ka ji?
A'udhu billahi. Ai har yanzu ban dana, ai shi yasa yanzu kana cewa wai abu tsoron ta abu tsoron ta nake
Tsaya mana ka ji mana. Kai baka san tun ranar da ka faɗo duniya alƙawarin da Allah ya yi ma wannan lokacin baka wuce wannan lokacin.
Wallahi ba a wucewa, na san haka.
To tsoron me za ka ji to?
Ofisa, tana ɓanna ne wallahi.
Wallahi wallahi ka ji tsoron Allah.
Maɓannaciya ce, ofisa.
An ce maka ka ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Wai kana ina wuta ta kama mota ta ƙona mutane, wani ya hita. To tsoron me za ka ji? Ka tsaya kan gaskiya. Wallahi in ka tsara gaskiya ka, Allah zai tsare ka.
Gaskiya ne.
In ka sa son zuciya kuma, dole za ka gani Allah ba zai tsare ka ba. Ka sa Allah gaba kawai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ka zo ka sa Allah gaba, za ga Allah ya tsare ka. Eh, ni na dogara da Allah ne.
Gaskiya ne.
Ka gane, wani mutum bai isa mun wani abu ba. Ni yana kan gaskiya ne. Kuma kakkai tunanin ni duk wani wanda ma nake mu'amala da shi, ko mun girman mutum ko mun kuɗin ka, wallahi ban taɓa rubuta mutum ta tsince yana neman ya taimake ni ba.
Gayya.
Wallahi ina gaya maka. Dan wanda zai saurari wannan bidiyon za ka sake shi, in mutum ya taɓa ganin na rubuta mai ta tsince yana neman taimako, wallahi ya hito ga ya huɗu ba ni. Ni Allah bai ɗora min kwale ba. Kamar yadda kowa ke tashi ya nema, zan tashi nima in nema. Kuma za a gani Allah ya taimake mu, mu yaran mu da muka riƙe ba mu musu mugunta ba. Za a gani wanda duk muka kakkafa su ma suna taimaka mana. Kaga ba abin da za mu yi dai mu gode ma Ubangiji.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
To, kwamanda, muna godiya. Allah wannan aiki da aka sanya gaba, Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Allah ya kare dukkan sharri, Allah ya kuma ya kawo dukkan alkhairi da ke cikin wannan tafiya. Masu kallo, Jamilu Boshe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina, kamar da aka sani. In yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kudu TV, insha Allah za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma kada wanda ya biyo ni ta bayan wage. Dan yau dai tun daga naga ofisa za a yi wanda za a yi ta da tako ake cewa in ji Sakkwata wanke ɗan Kano matsakar kasuwa. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu da kuma bibiyan mu da ake. Mai tambaya ko neman ƙarin bayani zai iya rubuta mu a comment section. Insha Allah, duk da yana da hidindimu da yawa, amma duk da muka samu wata dama irin wannan, insha Allah za mu zo sai a ƙara warware wasu daga cikin maganganun da insha Allah. Ofisa, muna godiya.
To alhamdulillah.